أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna buga godiyar ga Allah subhanahu wataala wanda cikin rahamarsa tausayinsa ya sauke rayuwar mu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Alhamis 18 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1445, wanda kuma shi ne na 29, na 28 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da inda muka sa. Muna addu'a Allah ka taimake mu ka buɗe zukatan mu. Ya Allah ka fahimtar da mu ma'anonin Alƙur'ani. Allah ka ba mu ikon yin tadabburi a cikin sa. Allah ka sa zama hanyar tsira gare mu duniya da lahira. Allah ka yi mana kurakuran mu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha. Ƙasa za ta haske, ai adaa'at, za ta haskaka bi nuri rabbiha, da hasken ubangijinta. Hina yatajalla al-fasla lil qada. Lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala zai bayyana domin yin hisabi, wato zai bayyana kowa domin yin masa hisabi. Wa wudi'a al-kitab. Sannan za a sanya littafi, ai kitabul a'mal, shine littafin ayyuka al-hisabi domin yin hisabi. Shine a wata aya zaka ji Allah madaukakin sarki na cewa wa nada'ul mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlam nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. A wata aya ringa cewa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa nada'ul mawazin al-qista li yawm al-qiyamah. Za mu sanya mawazin al-qista, ma'auni na adalci. Za mu sanya ma'auni na adalci li yawm al-qiyamati, a ranar tashin kiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a. Ba za a zalunci kowa da komai ba, ma'ana ba za a tauye ma kowa komai aikinsa ba. Wa in kana mithqalu habatin min khardal, ko da ya kasance daidai da ƙwayar komayya ne na alkhairi ka aikata, Allah ce a ce na biha, sai mun zo da ita. Za ka ma ɗaya.
Na'am.
Wa kafa bina Hasibin.
hasibin.
Saboda haka Allah lokacin sarki faɗa wata yake cewa fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Duk wanda ya aikata aiki alkhairi shi ma zai gan shi, wani ya'mal mithqala dharratin sharran shi ma zai gani. Inda aikin in aiki ko iri ka aikata, Ubangiji ce a ce na biha, za mu zo da ita. Ina fata an gane da ke. Saboda haka kai iya bakin ƙoƙarin ka ka zo da aikin alkhairi. Allah da wata aya ce wa in taku hasanatun, idan ta kasance aikin alkhairi ne kai, ya da'ifa, za a rubuta ta. Ina fata an gane da kyau. To kaga duk da cewa ita aikin sharri ba a ninninkawa, amma ya isa ka gane zaluncin ɗan adam. Wannan alkhairi in kai sai an ninka shi aƙalla 10, amma zunubi idan kai ƙwaya ɗaya za a rubuta ma zunubi. Amma da haka da haka wannan ƙwaya ɗaya ɗin sai ya rinjaye hasanat ɗin mutum. Wallahi wasu wannan munanan ayyukan sai ya rinjaye kyawun ayyukan su.
Saboda yawan Yau ayi, gobe ayi, kullum.
Saboda yawan munanan ayyuka. Ai kullum. Na fata an gane. Tare da cewa kuma fa idan kai mummunan ma in ka tuba shi Allah sai ya fi ma shi, Allah ba ruwan shi. Ina fata an gane. Amma duk da haka wani wannan sai a ɗin ƙananan wani munanan ayyukan da yake ana rubuta zunubi ɗin zunubi sai ya rinja ya zama goma goma na ayyukan sa da alkhairi. Allah ka sani. Sai Allah madaukakin sarki ce wa waje alkitab, za a sanya littafi, waje abin nabiyyin, za a zo da annabawa, wa shuhada, da kuma shuhada, ai Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, za a zo da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ummatu, da al'ummansa, da sharuwa da rusul, za su yi wa manzanni shaida bil balagi, cewa sun yi da sako. Wa qudiya bainahum bil haqq, sai a hukunci a tsakaninsu da gaskiya da adalci da adalci, aw hum la yuzlamuna shay'an, ba za a zalunce su da komai ba. Wa wufiyar kullu nafsin ma amilat, za a cika ma kowace rai abin da sakamakon abin da ta aikata. Za a cika ma kowace rai abin da ta aikata sakamakon ta, ai jaza'u shi sakamakon sa. Wa huwa alamu, shi Allah shi ne mafi sani, ai alim bima yaf'alun, Allah shi ne masanin abin da mutane suke aikatawa. Fala ya hataju ila shahidi, ba da bukatan sai ya kawo mai shaida, wala katibin ko sakatare, li'annahu alimun bi kulli shay'in, domin shi Allah masanin komai ne, wala yafutuhu shay'un, ba abin da yake kubce masa. Duk abin da ka san ka aikata tun daga ranar balaganka har zuwa yau, Allah bai manta ko dai ba. Ina fata an gane. Saboda ka'idar Allah, ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka baya mantuwa, Ubangijinka baya mantuwa. Saboda haka duk abin da zaka yi ki taka tsantsan, wallahi duk abin da ka aikata Ubangiji ba zai manta ba. Saboda haka duk abin da zaka aikata sakamakon shi zaka karɓa. Wannan abu da ka aikata in alkhairi ne, ka samu sakamakon alkhairi. Idan ba na alkhairi ba ne, sakamakon da mutum zai karɓa, aljaza'u min jinsil amal, yanayin aiki yanayin sakamako. Saboda haka muna kira da ɗan murya, kowa ya tsaya kyautata aikinsa don Allah, kowa ya tsaya kyautata aikinsa don Allah. Kurakurai kuma mu daɗi sai neman gafaran Allah subhanahu wataala, dan ba wani mutum da ya isa ya kuɓuta daga kuskure. Na fata an gane da ke. Wani lokacin da gangar, wani lokacin gome ba da gangar ba, amma istighfari da tuba da gyara ayyuka, sai Allah madaukakin sarki tausaya ya fi mana. Muna fata Allah ya fi mana gaba. Sai Allah ce
Wasi
lokacin da Ubangiji ke bayyana da yin hukunci tsakanin halittu.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Allah ka tsare mu.
قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Sai a ce musu
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Allah ka sa ba za mu irin wannan zance ba ran tashi. Allah ka sa ba za mu irin wannan zancen ba. Wa ba da hisab, bayan an yi hisabi, bayan an yi hisabi, kowa an bai sakamakon abin da ya aikata. Wasiqal ladina kafaru, sai a koro waɗanda suka kafirta, a koro su da urfin, da tsanani da wahala da kushi, a kora su ila jahannama, zuwa wutan jahannama, zumara, tawaga tawaga, ai jama'atin wa tufarriqa, jama'a mabambanta. Hatta idza ja'uha, har idan sun zo ƙofar gidan wutan, sai sun zo dab da ƙofar gidan wutan, futihat abwabuha, sai a buɗe kofofin ta. Wuta na kullum, an gane, ta kanta tana ma kanta bala'i. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata cikin Muwatta Imam Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ishtakatin naru ila rabbiha, wuta ta kai kuka wurin ubangijinta, ta ce: ya Ubangiji, ina roƙon a sassauta min, akala ba'dhi ba'ra, sashi na yana cin sashi saboda bala'i, sashi na yana cin sashi saboda fitina, ya Ubangiji a rage min wannan musiba. Sai Ubangiji ya umarci ta da ke numfashi su biyu a shekara. Saboda idan ta ja numfashi lokacin sanyi, duk wata ni'imar duniya ta zuƙe shi. Saboda haka sai ka ji kana ɗaki sanyi, ƙara sanyi, saboda duk wata ɗan ɗumi ta yi ta janye shi. To idan ta tashi huruwa kuma, to irin yanzu ke za ka ji ka shiga inuwa, amma iskan da ke kaɗawa ma wallahi zafi take da shi. To ta huro kenan. Ina fata an gane. Saboda haka wannan numfashin da take so biyu shi ne ta kuma ta samu sassauci. To tana kulla ba, Sai sun zo dabbar ƙofar kawai sai a buɗe ta, sai wannan barbarin da wuce kawai ya ji musu.
Ba dama gudu.
Na waje. Ka san ka kwatanta gani ko ɗaki da aka ce maka ya tullike da hayaƙi, ƙofar a rufe, idan ka wura ƙofar wuri irin hayaƙi ne ya fito ke fitowa.
Ambaliya ne.
Ya samu kafa, sai aka yi wani sai aka lokacin da za a buɗe ƙofar su ko su buɗe da ƙofar. Wannan hucin da har yi wuta zai zai bige su. Shi ne ma'ana hatta iza ja'uha, har idan suka zo ƙofar wutan jahannama, futihat abwaba, sai a buɗe ƙofar ta gaba ɗaya. Allah ka tsare mu. Jawabu iza ɗin ne shine wa qala lahum khazanatuha, sai mala'iku masu tsaron wutar su ce musu, kai, alam ya'tikum rusulun minkum? Ah, wai manzannin Allah ba su zo muku ba? Manzannin Allah ba su zo muku ba ne? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, ba su zo ba ne? Wa yunzirukum wa man alquran, shine alqur'ani, wa mashtamala alaihi min al-ahkam, da abin da qur'anin ya kunsa na hukunce hukunce. Wa yunzirukum liqa'a yawmikum hadha, su muku gargaɗi da wannan yinin naku ne da kuka dace, ba su muku gargaɗi, ba su zo ba, ba su zo ba. Qalu bala, sai ce sun zo. Ba su muku bayani ba ne? Sun mana bayani ba. Walakin sai haqqat kalimatul azabi, kalmar azaba ta tabbata. Wata kalma ce ta azaba? Da ce la'amla anna jahannama min aljannati wan nasi ajma'in, lalle tabbas sai da cika wuta da mutane da aljanu gam. Shi ne ma'ana la'amla anna jahannama. An gane da kyau? Zan cika wutan jahannama da aljanu da mutane. Shi ne ma'ana walakin haqqat kalimatul azab, sai dai kalmar azaba ta tabbata ala kafirin daga kafirai. To shi ne a wata aya idan kai sai ka ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa daidai gaban da yake cewa wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara, za a kora kafirai zuwa wutan jahannama jama'a jama'a. An gane ba? Sai Allah ce wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Za mu kora su, za mu kora kafirai maɓannata, shi wa nasuqul mujrimina, za mu kora maɓannata zuwa ainihin jahannama, wato ainihin wurda a gurfani. La yamlikuna shafa'a, ko ba wanda ya cece su, illa man ittakhadha inda rahmani ahada, sai wanda yake da alaka da Ubangiji subhanahu wataala, wanda yake da alƙawari da Allah. Ina fata an gane, shine wanda ya ci gawa Allah alƙawarinsa, abin da Allah ya ce kai kai wurin iyawanka. Ina fata an gane da kyau. Sannan a wata aya za ku ji Ubangiji subhanahu wataala cewa yawma yud'una ila nari jahannama da'a. Yawma yud'una, ran da ake kiransu ila ne? Ila nari jahannama, zuwa wutar jahannama da'an kira. Idan suka zo suka taru sai ce musu ne hadhihi an-nar allati kuntum biha tukadzibun. Wannan ita ce wutar da kuka karanta a duniya. Wannan ita ce wutar nan da Qur'ani ya karanta aka yi muku bayani kuce ku yadda ba. Wannan ita ce wutar da manzo Allah ya muku bayani kuce ku yadda ba. Eh, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir. Amma ya faru?
كذبنا.
Fakadzabna.
قلنا ما نزل
Wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Allah ce kullama ulqiya fiha fawjun. Fawjun din shi ne ma'anar zumara. Duk lokacin da aka ɗibo wata tawaga aka watsa su cikin wuta, aka watsa su, sa'alahum khazanatuha, sai masu tsaron wutar su musu kai, alam ya'tikum nadhir, wai mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Ha, wuta ba za ku shiga. Wai Allah bai aiko muku da manzanni ba ne? Wai ba a muku wa'azi ba ne? Wai ba a sauka muku da littafi ba ne? Alam ya'tikum nadhir, mai gargaɗi ne muku ba? Qalu bala, sai ya zo. Qad ja'ana nadhir, tabbas hakika mai gargaɗi ya zo. Fa kazzabna, mun kare ta ne. Wa qulna, muka ce ma nazzala Allahu min shay, Allah bai saukar da komai ba, ƙarya ne kawai suna so a takura mutane. Mun kare ta ne. In antum illa fi dalalin kabir.